Trump ya ba da shawarar cewa zirin Gaza na Falasɗinu ya dawo ƙarƙashin Amurka a yayin ganawarsa da Netanyahu. Saudiyya ta kawar da batun sake dawo da alaƙa tsakaninta da Isra'ila muddin ba a kafa ƙasar Falasɗinu ba. Sweden ta girgiza bayan hari mafi muni a cikin tarihi da aka kai ƙasar wanda ya ajalin mutane aƙalla 10. Donald Trump ya ba da shawara mai cike da ban mamaki inda ya ce yana son zirin Gaza na Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita ya dawo ƙarƙashin Amurka. Shawarar da a cewar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu za ta canza tarihi. A lokacin da yake ganawa da Netanyahu a daren jiya Talata a birnin Washington, shugaba Trump ya sake nanata cewa mazauna Gaza na iya komawa Masar da Jordan da zama domin samun rayuwa mai kyau, duk da adawar da waɗannan ƙasashe da ma Falasɗinawa suka nuna a game da wannan shawara. Sai dai Trump bai yi ƙarin haske ba kan yadda zai tunkari wannan shiri da ya kira da aiki na dogon lokaci, amma ya ce tuntuni ya zanta da wasu ƙasashen yankin da suka yi na'am da wannan ra'ayi nasa. Daga bisani Trump da babban bakon nasa Netanyahu sun lashe takobin yin duk mai yiwuwa don daƙile yunkurin Iran na mallakar makamin nukiliya, inda shugaban Amurka na 47 ya yi alkawarin ƙara matsin lamba mafi tsanani ga fadar mulki ta Tehran. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta kawar da duk wani batu na sake dawo da alaƙa tsakanin daular da Isra'ila muddin ba a kafa ƙasar Falasɗinu ba. Jim kaɗan bayan da Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya shelanta yiwuwar cimma wata yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu. Bugo da ƙari, ma'aikatar diflomasiya ta Saudiyya ta wallafa cewa a shafinta na X, Riyadh za ta ci gaba da ƙoƙari na ganin an kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci wadda gabashin Ƙudus zai kasance babban birninta. Burin da idan bai cika ba, babu maganar yin alaƙa da Isra'ila. Dama dai Donald Trump ne a lokacin wa'adin mulkinsa na farko ya yi ƙoƙarin daidaita hulɗar diflomasiya a tsakanin Saudiyya da Isra'ila kamar yadda Biden ya ɗora a kai. Sai dai Riyadh ta yi gaggawar janyewa daga tattaunawar bayan ɓarkewar yaƙin Gaza. A gefe guda kuma, abin da ke hana ruwa gudu shine adawar gwamnatin Netanyahu na sasanta rikicin Isra'ila da Falasɗinu ta hanyar kafa ƙasashe biyu wanda ya tanadi samar da ƙasar Falasɗinu. Gobara ta tashi a wani rumbun ajiyar man fetur da ke yankin Krasnodar na ƙasar Rasha a safiyar wannan Laraba, bayan wani hari da aka kai da jirage marasa matuƙa, in ji gwamnan yankin Binyamin wato Kondratiev. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Kiev ke ƙara tsananta hare-hare ta sama a cibiyoyin makamashi da na sojojin Rasha, a wani mataki na ramawa kura aniyarta kan lalata cibiyoyin samar da ababen more rayuwa da dakarun Moscow ke yi a Ukraine. A bayanan farko da gwamnan yankin da lamarin ya auku ya bayar, ya ce ba a samu asarar rayuka ba. Sannan kuma ya tabbatar da cewa babu wata asara mai yawa da aka samu saboda man fetur ɗin da ke ajiye a rumbun bai taka kara ya karya ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Talata cewa ƙasarsa a shirye take ta buɗe ƙofa ga kamfanonin Amurka domin zuba hannun jari a fannin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ciki har da ƙarafa da ake amfani da su wajen ƙera kayan lataroni masu daraja. Ana tunanin wannan tayi da shugaba Zelensky na Ukraine ya miƙa wa Amurka na daga cikin sharuɗan da takwaransa Donald Trump ya gindaya, muddin Kiev na son ɗorewar tallafin da take samu daga Washington. Ukraine ɗin dai ta yi ikirarin mallakar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa masu daraja da ba kasafai ake samun su ba a yankunan ƙasar shida. Kuma hukumar tarayyar Turai ta bayyana ƙasar a matsayin cibiyar albarkatun ƙarƙashin ƙasa da aka fi buƙata sama da guda 20. Dama dai kafin Rasha ta ƙaddamar mata da mamaya, Ukraine ɗin ta kasance ƙasa ta biyar a duniya a jerin ƙasashe da suka mallaki ma'adanan ƙarafa. Kuma a cewar da jaridar Kiev Post, ƙasar ta yi cinikin dala biliyan wato 6,800 a shekarar 2021. Ƙasar Sweden ta wayi garin yau cikin firgici da jimamin mutuwar mutane aƙalla 10 bayan hari mafi muni a cikin tarihin ƙasar da aka kai a jiya Talata a wata cibiyar koyar da ɗalibai masu shirin yin jarabawar bakaloriya. A cewar 'yan sandan ƙasar, wani ɗan bindiga daɗi ne ya buɗe wuta kan ɗaliban a lokacin da suke ɗaukan darasi a birnin Orebro da ke tsakiyar ƙasar, inda ya bindige sama da mutane 10 take yanke kafin daga bisani ya bindige kansa.
Sai dai har kawo wannan lokaci mahukuntan Sweden ba su bayar da bayani akan ɗan bindigar ba ko kuma dalilansa na aikata wannan kisan killa da ke tare da ruɗani. Ko da suke 'yan sandan ƙasar sun ce mutumin baya da alaƙa da wata ƙungiyar 'yan daba. A 'yan shekarun nan dai an cika samun harbe-harbe da tashe-tashen ababen fashewa a Sweden, lamarin da ke da nasaba da hamayya a tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba da ke yin ajalin mutane da dama a duk shekara. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To kai tsaye za mu ɗauko harkokin namu na yau ne daga birnin Washington, inda shugaban Amurka Donald Trump ya furta kalaman cewa yana son wato zirin Gaza na Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita ya dawo ƙarƙashin ikon Amurka domin sake gina yankin. Trump ya faɗa hakan ne a maraicen jiya Talata a fadar mulki ta White House a yayin wani taron manema labarai na bai ɗaya da suka yi da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ziyarar da ya kai Amurka. Daga birnin Washington, wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
Amurka za ta ƙwace zirin Gaza, a lafazin shugaba Donald Trump. Ko da yake shugaban na Amurka bai yi wani cikakken bayani ba game da takamaiman lokacin da za a ƙwace Gaza ɗin a wani abu mai kama da mamaye wuri mai 'yancin gashin kai. Manyan hujjojin da ya bayar sun haɗa da wurin ba zai zaune ba ga Falasɗinawa, duk da yake Falasɗinawa ba su faɗa haka ba, saboda a lafazinsa ya zama turɓaya, za a kwashe duk muggan makamai da baman da suke cikin ƙasa da ba su fashe ba, a share dukkan ɓaraguzan gine-ginen, Gaza ta zama tankar wata sabuwar alƙarya. Da aka tambaye shi kowa yake hasashen zai zauna a sabuwar Gazar da yake son kwacewa ya canza mata fasali, shugaban Amurka bai ba da gamsasshen ansa ba, illa kawai ya ce mutanen duniya na ƙasa da ƙasa, ciki har da Falasɗinawa.
Create an economic development that will supply
Ya ce za a ƙirƙiro hanyoyin haɓakar tattalin arziki da za su samar da ayyuka masu yawa ga al'ummar yankin.
the people of the area.
Wani abin duba a nan shine za a yi wa Gaza wannan kwaskwarima ce bayan an mai da Falasɗinawa su kusan miliyan 2 wasu wuraren, ma'ana tankar dai sun yi bankwana da Gazar kenan, a daidai wannan lokaci da suke yin amfani da tsagaita wutar sati 6 suna sake komawa wurin. Shugaban na Amurka ya fake da hujjar cewar dalilin da zai sa Falasɗinawa su sake komawa Gaza kawai shine idan ba su da wani zaɓi din, da haka yake ganin canza masu wuri shine mafi mafita, har ma yana yin roman baka cewar sabon wurin zai kasance mai kyau sosai.
Going to have peace. They're not going to be shot at,
Za su zauna lafiya, ba za a riƙa harbe su ko ana kashe su ba ko lalata masu mahallai.
killed and destroyed.
A nashi tsokacin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Trump ya kawo wata shawara da ta cancanci a kula da ita, yana mai cewar hakan zai iya canza tarihi. Tuni dai ƙasashen Laraba irin su Masar da Jordan suka nuna rashin amincewarsu da wannan shiri na Trump, duk da yake a cikin jawabin nasa ya nuna kamar zai iya cimma wata daujewa da su. Ko bayan hakan, wa zai samar da kuɗin waɗannan ayyuka biyu da shugaban na Amurka yake magana a kai? Mai sharhi kan al'amuran ƙasa da ƙasa Alhaji Garba Kreko, mazaunin Boston a nan Amurka, yana kallon wannan mataki na Trump da yake kima tankar fami ne ga zaman lafiyar da yake tangal-tangal a wannan yanki.
To a janye wannan magana, za su yarda da wannan yarjejeniyar can mutum da wurin shi da muhallin shi da gidansa da wurin zamansa an kwashe shi an kai shi can wani wuri inda duk za su kai suna jin wa'annan wurare za su karɓa, za su karɓe su. Wannan kenan. Bayan haka a yanta su Falasɗinawa, a ba su gurinsu da su Golan Heights da su Ramallah ɗin da Gaza, duk inda da aka karɓe nasu da kuma yadda aka ɗaiɗaita musu, a ba su koma yaya ne su su gyara abinsu da kansu.
A bisa doka, kowace madogara ce Trump yake da ita da zai nemi ƙwace zirin Gaza? Kabiru Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To idan muka dawo nan Turai, ana ci gaba da cece kuce a Birtaniya bayan da Firaministan ƙasar Keir Starmer ya zamo shugaban gwamnati na farko da ya halarci babban taron shugabannin tarayyar Turai tun bayan ficewar ƙasar daga EU. A yunkurinsa na sake kulle yarjejeniyar kut da kut da ƙasashen na Turai tun bayan Brexit. Naziru Mika'ilu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga birnin London.
Matakin Firaminista Keir Starmer na halartar babban taron na birnin Brussels ya bar baya da ƙura, domin kuwa ya sake tayar da jijiyoyin wuya kan shirinsa na sake inganta dangantakar Birtaniya da tarayyar Turai. Tun bayan da ya lashe zaɓe a watan Yulin bara, Mr. Starmer ya ɗaura ɗamarar cimma sabuwar yarjejeniya da Turai, lamarin da ya sake nanatawa jim kaɗan bayan isarsa birnin na Brussels.
I do think that we can have a better, closer relationship when it comes to trade and security. I'll be discussing this evening on questions of energy and on trade and the economy.
Ya ce ina fatan cewa za mu kulle yarjejeniya mai kyau ta fuskar tsaro, makamashi da tattalin arziki da kuma kasuwanci.
And I think that's in the UK's interests, and I believe it's in the EU's interests as well.
Kuma wannan zai taimaki Birtaniya da ma Tarayyar Turai. Wannan sabuwar yarjejeniya dai na mayar da hankali ne wurin kawar da shingayen da ke akwai a fannin cinikin kayan abinci da dabbobi da inganta hulɗa kan makamashi da sauransu. Dr. Hamisu Sharifai mazaunin birnin London ne.
Da yawa masu hangen nesa sun ta faɗa musu, hatta kuma gwamnatin zamanin suna nuna cewa ba amfanin saka wani shinge tsakaninka da maƙwabtanka na wajen maganan kasuwanci. Su nahiyar Turai sun cire a tsakaninsu. Abin da zai fi kyau shine a samu jituwa da haɗin kai a tsakanin maƙwabta, ballantana ƙasa. Akwai issue na security, na trade. So shi yanzu ya fahimci wannan kuma yana ƙoƙarin gyara wannan. A shekara ta 2016 mun je Brussels don mu fahimci yadda wannan mu'amala ta ƙasa da ƙasa da siyasar abubuwan suke tafiya. Kuma gaskiya ne tun a lokacin na fahimci dama fitar Ingila ba zai zame musu abin da suke tunani ba masu tura a fitan. Kuma gaskiya yanzu abubuwan sun fara nuna hakan.
Sai dai duk da cewa Mr. Starmer ya sha alwashin Birtaniya ba za ta sake komawa cikin gamayyar kasuwancin bai ɗaya ta ƙasashen Turai ba, 'yan adawa na sukar wannan mataki nasa. Inda jaridar Daily Mail ta masu ra'ayin mazan jiya ta ce Firaministan na kamun kafa ne domin ganin an mayar da ƙasar cikin Tarayyar Turai. Ita ma jagorar adawa Kemi Badenoch ta zargi gwamnatin Labour da yunkurin mayar da ƙasar baya. Amma a cewar Dr. Hamisu, tattaunawar za ta haifar da ɗa mai ido.
Canjin gwamnati da aka samu shi ya kawo wannan damar, saboda su waɗannan suna son a yi alaƙar su ma kuma dama tarayyar Turai suna so. So ina tsammanin za a iya samu, saboda dukansu suna fuskantar ƙalubale na wajen tattalin arziki.
Sai dai baya ga matsin lamba a cikin gida, sake cusa kai ga Tarayyar Turai ka iya shafar alakar ƙasar da Amurka, domin kuwa Donald Trump baya son hakan. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
To idan muka nufi yammacin Afirka, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kaddamar da wani tsari na samarwa jami'an hana wasaƙwabrin ƙasar wato muhalli na zamani don ƙara ƙarfafa musu gwiwa wajen aikinsu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen AES da suka haɗar da Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso ke ƙoƙarin yin aiki tare kan harkokin shige da ficen kaya a tsakaninsu, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Salisu Bukari ya aiko mana daga birnin Yamai.
Sannan a hankali dai tun bayan da ƙasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso suka gama ƙarfi a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta AES, ma'aikatu daban-daban musamman ma da suka shafi fannin tsaro da bunƙasa tattalin arziki kamar na kwastam na waɗannan ƙasashe sun aiwatar da tsare-tsare ta yadda ƙasashen uku za su ci ribar wannan haɗaka a fannoni da dama. Ta haka ne daga nata ɓangare don ganin ta bi sahun ƙasashe makwabta, gwamnatin ta Nijar ta shirya samar da katafaren tsari na babbar cibiyar kwastam ta ƙasa da za ta sa ido don cimma wannan buri da ƙasar ta sawa gaba na bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta tsaro a iyakoki ta hanyar zamanantar da kayan aiki na ma'aikatan kwastam tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Abu Ubandawaki shine babban daraktan kwastam na ƙasar Nijar.
Ce qui permettra aux agents des douanes
Wannan mataki na gwamnati na samarwa babbar ma'aikatar kwastam ta ƙasa cikakken muhalli na zamani zai baiwa jami'an kwastam cikakkar dama ta gudanar da ayyukansu na bunƙasa tattalin arziki da tsaron iyakoki na ƙasa cikin tsanaki.
entre les différents services.
Da yake magana daga nashi ɓangare, Kanal Mummun Hamidu, tsohon jami'in kwastam na ƙasa mai ritaya, ya ce samar da muhalli mai hawa 10 ba ƙaramin ci gaba ne a wannan lokaci da ƙasashen na AES ke son aiki da kayayyaki na zamani don samun ci gaban da ake fata.
To wanga abu da za a yi ma Niger, duwan za su wadata su yi abin da duk ya kamata su yi. Tunda ci gaba ne ga kasanmu a ce Niger ya kai wannan matsayi.
Da yake magana, babban daraktan ma'aikatar kwastam ta ƙasar Mali, Kwantarola Ahmadu Konate, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar duniya ta ma'aikatan kwastam reshen yammacin Afirka, ya yaba hulɗar da ke tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta AES a fannin ma'aikatar kwastam.
La première, c'est la collaboration entre les douanes du Burkina,
Ya ce abu na farko shine haɗin kai da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Abu na biyu shine ƙarfafa tsarinmu na tsaron iyakoki, samun daidaito a fannin siyasa tafiyar da aikinmu da kuma zuba jari don samar da kayayyakin aiki na zamani. Sannan abu na uku shine nuna juriya da taimakekeniya tsakanin hukumomin namu na AES.
de la Confédération de l'AES.
Duk da wannan mataki na haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe a fannoni da dama, kamar wannan na kwastam, wasu na ganin cewa batun kuɗaɗen fito na kayayyakin Nijar da ke biyowa Burkina Faso game da matsaloli na tsaro na taka rawa wajen assasa tsadar kayayyaki na amfanin yau da kullum. Sai dai a cewar Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu kula da shigo da fitar kayayyaki, lamarin ba haka yake ba.
Tsadar kaya ba ta da dangantaka da transit tsakanin Togo zuwa Burkina zuwa Nijar, a'a. Ta danganta ne ga kayan da kansu daga yadda ake ɗauko su a duniya. Kowa ya san kaya sun ƙara kuɗi. Na biyu, kuɗin transport shine ya ƙaru ƙwarai. Shi transit ana ɗauka ne kashi 2.5% na valorkin kaya. In ƙasa ɗaya aka ƙetara, ita ake ba wannan kuɗi. In ƙasa biyu aka ƙetara, wannan ƙasashen su za a ba kuɗin.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn, a yanzu haka ma ana iya sauraron mu kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Idan muka nufi Najeriya, an kammala wani horon wuni ɗaya daga mayar ƙungiyoyi masu fafutukar raya dimokuraɗiyya a Najeriya suka shirya wa matasa a jihar Sokoto. Taron dai an shirya shi ne akan yadda matasa za su shiga a dama da su cikin harkokin siyasa domin su bayar da gudunmuwa ga ci gaban mulkin dimokuraɗiyya. Mu'awiya Abubakar Sadiq na da ci gaban wannan labari.
Kimpact Development Initiative da Jadid Foundation su ne gamayyar ƙungiyoyin da suka zakulo matasan na jihar Sokoto, suka kuma ba su horo akan muhimman abubuwan da suka shafi dimokuraɗiyyar ta Najeriya. Kana da wuraren da ya kamata a ce an yi sauye-sauye ga yadda tsarin dimokuraɗiyyar ke tafiya a Najeriya, da hakan zai sa halewa matasa a Najeriya su shigo cikin harkokin siyasa a kuma dama da su. Yusuf Muhammad Ladan su ne suka shirya horon ga matasa.
Matasan da muka horar za su shiga lungu da saƙo domin jan ra'ayin matasa su ma su shigo harkar siyasa a dama da su. Bayan wannan taro, da yadda Allah, su ma za su koma yankunan su domin su jawo sauran matasa su wayar musu da kai game da abin da ake ƙoƙarin a samar.
Horon dai ya taɓo batun shawarwarin da matasa suka bayar a wani taron matasan arewa maso yammacin Najeriya da na shafi zaɓe akan muhimmancin kammala dukkanin shari'o'in da ake yi kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe, kafin rantsar da wanda ya ci zaɓe, da kuma buƙatar kafa wani kwamiti da zai riƙa zaɓar shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa da kwamishinoninsa, kana da samar da wata hukuma da za ta riƙa hukunta masu aikata laifuffuka yayin zaɓe. Abdulmalik Bello Katu ne na daga cikin matasan da suka samu horon.
Matashi ya zamto yana iya jagorancin al'umma ko kuma yanki ne, so shi abin da aka buƙata. Kuma za mu shiga ƙananan hukumomi domin mu jawo al'umma daban-daban, matasa maza da mata, domin mu ba su horaswa kamar yadda aka ba mu, su ma su zo su ƙara cikin wannan yanki da kuma karkarar da suke.
Masu buƙata ta musamman da mata na daga cikin waɗanda aka zaɓo domin su shiga yankunan karkara su fahimtar da matasa jinsin su muhimmancin dimokuraɗiyya. Sadiya Bello ta bayyana cewa
Mun samu horon yadda za mu shiga karkara lungu da saƙo mu wayan ma mutanen karkara kai game da harkokin siyasa.
Tuni dai tsohon shugaban ƙungiyar fafutukar matasa ta Not Too Young to Run a jihar Sokoto, Ambasada Yakubu Abubakar, ya bayyana fa'idar shigar matasa a cikin siyasa.
Matsalar cin hanci da rashawa wanda ba za a samu matashi da irin wannan abubuwa na son zuciya. Kowa ya ga bambanci tsakanin jagorancin matasa a majalisun tarayya da majalisun jiha da waɗanda ba matasa ba.
A yanzu dai fatan da ake da shi matasa a Najeriya su fahimci siyasa su kuma shigo ta, su daina barin ana barin su a baya. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta gudanar da biki na musamman domin rabayawa masu buƙata ta musamman da ke aikin gwamnati kayan aiki a wani mataki na ƙara musu ƙwarin gwiwa. Daga cikin kayan da aka raba musu da akwai na'urar kwamfuta da sauran kayan aikin ofis gami da irin kujerar nan ta guragu mai taya da dai sauransu. Wakilinmu da ke Legas ɗin, Mansur Bala Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Iko inda aka gudanar da wannan biki.
Ma'aikatan da ke aikin gwamnati a Legas, walau masu ƙarfi a jiki ko masu buƙata ta musamman, akan ɗauke su tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai.
A ƙoƙarin cin manufar da aka sanya a gaba na kowane ɗan adam na da darajarsa. Shugaban masu buƙata ta musamman a Najeriya, Mr.